Dandazon jama'a sun ɓarke da shewa a wajen zauren majalisar dattijai a ƙasar Argentina bayan ɓata dare da 'yan majalisun suka yi suna tafka muhawara a kan amincewa da ƙudurin soke haramcin zub da ciki. Da ƙuri'u 33 ne ƙudurin ya amince da mata su zub da ciki sama da makonni 14, musamman idan cikin yana barazana ga rayuwar mace ko idan mace ta yi ciki ta hanyar fyaɗe. Shugaban Argentina ya ce dokar ba wa mata damar zubar da ciki alama ce ta ba wa mata cikakkiyar 'yanci. To ko ya jama'a ke ji da irin waɗannan doka a ƙasashen Afirka?
Sunana Fatima. A matsayina na 'ya mace, bai dace a ba ma mace dama a ce su zub da ciki ba. Don me aka ce mace ta zub da ciki? Zai zamto kowane irin mu'amala za su ta yi ne. Bare ma a zamanin da muke ciki na yanzu nan, zai iya yiwuwa mace ta je ta zina, ta samu cikin shege ta zubar. Amma idan aka ce lalle an ba da damar nan, to fa an ba ma mata damar yin alfasha har da maza gabaki ɗaya. Amma a addinance gaskiya bai dace ba.
Masu Alasan barka na cewa dokan zai rage yawan mutuwar mata da ke zub da ciki a ɓoye, inda alƙaluma suka nuna sama da mata 3,000 ne suka mutu daga shekarar 1983 a ƙasar Argentina. Don haka ne muka tuntuɓi wani likita mazaunin nan jihar Adamawa. Dr. Musa ya fara da cewar.
Shi zub da ciki yana da illa sosai a lafiyan ɗan adam ko kuma in ce su matan ne. So dan yana kai su ga abubuwa da yawa. So daga ciki akwai suka rasa rayukansu, zai kan ɓata musu kuma mahaifansu, har waɗansu sukan kasa samun daman ɗaukan cikin ɗin.
A gefe guda kuwa, masu adawa da dokar a Argentina sun yi Allah wadai da 'yan majalisun da suka amince da ƙudurin tare da cewa ba su ma mutunta ra'ayin al'umma ba. Yanzu haka dai Argentina ta zama ƙasa ta farko a Latin Amurka da ta fara amincewa da dokar ba wa mata 'yancin zubar da ciki a hukumance. Yusuf Modibo Zubairu, Sarewa Radio International, daga Yola, Najeriya.